Haƙuri da ƙiyayya kashi na 10. Alhamdulillah ala kulli halin, masha Allahu la quwwata illa billah. Ga mu cikin littafin Haƙuri da Ƙiyayya kashi na 11. Zan tafi, Umma. O'o, ba za ka kai dare ba? A'a, akwai shirye-shiryen da zan je na ɗan yi a gida ne. Amma zan dawo. To shikenan, ka gaishe min da Amme, ce za ta je insha Allah. Yana tashi koyan shashin su in nake tambayar Yasmin fitowa ta yi tare da cewa, "Darling, ka fito ne?" Kallonta kawai yayi sannan ya dariya, a zuciyarsa yake cewa, "Yasmin mujiya, ki juye wannan kala, ki juye wannan kalan, har kin juye kenan yanzu kuma." To alhamdulillah, a littafi da ya gabata, wato kashi na 9 inda muka kwana kenan, ga mu cikin kashi na 10 ɗin, za mu ci gaba da labari. Eh, na fito darling, zan wuce gida. Murmushi kawai ta yi sannan ta ce, "To mu je na raka ka." Nan suka fito waje tana ta mishi surutu yana biye mata. Suna tsaye a wurin motar shi mai almajirai ya fito ce, "A'a likita, baka tafi ba ne?" "Eh, yanzu zan tafi kenan." Yasmin ta juyo tare da cewa, "To tsoho, ina ruwanka da shi tukunna da ka bi ka damu ya tafi, ka cika gulma fa." Ya ce, "Ja'ira, ta fitan ki bani guri." Baki ta murguɗo mishi sannan ta ruga gida da gudu. Mai almajirai ya ce, "Likita, Allah ya kai mu lafiya." Nan suka yi sallama. Farko kenan cikin littafin mu mai taken Haƙuri da Ƙiyayya, wadda ya samu rubutowa daga Aisha Wakili matar Ahmad, yayin da ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Wannan kenan. A lokacin da Doctor ya koma gida, direct ɗakin Amma ya nufa, ya tarar da ita da abban su inda ya gaida su, shi ma ya nemi guri ya zauna. Take tankwashe kafafuwan shi inda ya dubi ammin nasu ya ce, "Ammi, da fatan dai kin shaida wa Abba maganar nan." Dariya ta yi sannan ta ce, "Yanzu dai kawai za ka iya shaida masa da kanka." Ka sa da ya yi ƙasa da kansa sannan ya sosa ƙeyarsa ya ce, "Amma Ammi, ke ce fa kika yi alƙawarin sanar mishi, yanzu ni gaskiya kamar wani ɗan ƙaramin yaro yake a gaban nasu." Abbansa ya ce, "Kai ɗan nema, ta sanar mini komai kuma ni ma na yi na'am da wannan batu, sai dai ina maka fatan alkhairi." Murmushi yayi ya dubi Amme ya ce, "Amme, ki tanki wani abu mana." Dariya ta yi ta ce, "Na sani ai, I'm not good in tanki tanka, don haka kawai just tell me." "Ai Ammi, a sai dai Yasmin yarki ce, yar gidan Anti Sadiya ce." Baki buɗe Abba ya dubi Marwan ya ce, "Kai, ba na son shashanci, yanzu Sadiyan ne ta haifi yar da ta yi budurwa har ma ta isa aure?" Dariya Marwan ya yi sannan ya ce, "Abba, yaushe rabonka da yar uwarka? Shekara 20 da wasu, 20 da wani abu. Ai kuwa to kaga ya kamata a ce ta haifa, dan ma dai Allah bai bata ‘ya'ya da yawa ba ne, su biyu ne kaɗai kamar ni da Sista Zainab." Jinjina kai Abba ya yi sannan ya ce, "Shikenan, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa a wannan lamari, za a yi tuwo na maina kenan." Ammi ta ce, "Amin." Abba ya dubi Marwan ya ce, "Yaushe ne tafiyar taku?" Duban Abba ya ce, "Ina ga nan da kwana 6 zuwa 7 ne." "Allah ya kai mu," in ji Abba. Baki ɗaya suka amsa da amin, ya miƙe ya fita. To wannan takaitacce kenan. A gefe guda ya kama ranar Talata 2 ga watan Nuwamba 2016, jirgin su Yasmin ya ɗaga zuwa India. Sun tashi da misalin ƙarfe 2 na rana. Farko kenan a labarin da Yasmin labarin ta inda ta taɓa shiga jirgi ita da Inna. Abin sai ya zamo yana ba su mamaki da al'ajabi, musamman ma inda ko a mafarki ba su taɓa shiga jirgi ba. Su Yasmin kuwa an shiga jirgi, kallon mutane take ita dai ta rasa mafarki take ko dai da gaske ne. Inna da Yasmin a zaune suke kujera ɗaya, yayin da doctor yake bayan su ta setin window inda Yasmin take zaune. Motsi kaɗan sai in ta yi zaka ga doctor ya kalle ta, wai shi gudu yake yi kar ta yi ɓaramɓarama. Lallai ma doctor ya rena wa Yasmin. Inna kan ba abin da ya dame ta, tunda doctor ya ce mata a sa mata seat belt ɗinta ta fara baccinta, ba ta da damuwa. 11:30 na dare agogo da ya buga daidai lokacin da suka sauka a garin India. Nan doctor ya yi waya a asibitin da za su je, nan aka aiko da mota. Ba da jimawa ba mota ta iso aka ɗauke su sai Maharas Hotel. Ɗaki guda biyu doctor ya kama musu, shi guda ɗaya, Inna da Yasmin guda ɗaya a India. Abin babu sauƙi su Yasmin a India. Sun zauna inda doctor ya shigo ce, "To wanka fa?" Nan Inna ta ce, "Ina ne bayin?" Da kanshi ya nuna mata da yadda za a yi komai ya fito. Inna ta yi wanka ta yi alwala ta fito. Take Yasmin ma da take shirin yin bacci duka ta ɗaka mata ta ce, "Ki tashi ki wanka sai ki dawo ki kwanta, tun da dai ba sallah kike yi ba."
Don haka ki tashi. Bayin nan ta je ta yi wanka, ta ɗauro tawul, ta fito, ta jawo traveling bag ɗinsu, ta ciro doguwar riga, shafa mai ta yi, ta sa riga, ta yafe kanta da mayafi, ta bi lafiyar gado ta kwanta, ta bar Inna da ramuwar sallar da bata yi ba. Dokto ne ya shigo da safiya, ya zauna kan kujera yana kallon fuskan Yasmin da murmushi. Baccinta kawai take, bata san yana wajen ba. A hankali ya yaye mayafin da ta rufe fuskanta da shi, ya gyara mata sumarta da ya bazu, yana murmushi. Wayewar garin kuwa, bayan gama komai, Inna na zaune kan kafet tana lazumi, Yasmin na baccinta. Bayan Inna ta idar da lazumi, ta matsa kusa da Yasmin ta tashe ta, da ƙyar ta samu ta miƙe tana wash ta gaji. Inna ta ce, "Da yake kin yi aiki dole ki ce kin gaji, yar banza. She sai shegen son jiki kamar wata mage." In aka ce son jiki sai in tuno da lady na. Lallai ka. Ke ce dai mai son jiki, ni ba ruwana. Tana gama faɗa ta faɗa bayi, bata fito ba sai da ta yi wanka, kasancewar tana hutun sallah. Riga da wando ta ɗauko na Pakistan ta saka, simple makeup ta yi, amma dai ta yi kyau inda kamar wata Balarabiya. Zama ta ta dubi Inna ta ce, "Tsohuwan nan, ni yunwa fa nake ji, ki san fa yadda zaki yi da ni." Inna ta ce, "To sai ki zo ki yanki nama na ki ci, yar banza mara ta ido." Suna cikin magana doctor ya shigo tare da cewa, "Yasmin, me kike wa Inna da safen nan ne?" Turo baki ta yi ta ce, "Ni fa yunwa nake ji, shine na ce ina jin yunwa, wai na yanki naman jikinta na ci, kuma dai ka san a wannan shekarun nan nata namanta ba zai yi daɗin ci ba." Dariya doctor ya sannan ya ce, "To ke Yasmin, dama kina cin naman mutane ne?" Girgiza kai ta yi ta ce, "To ai innan ce take faɗa wa fason magana mara daɗi wani kala kala." Inna ta ce, "Ke da Allah yi ma mutane shiru." Doctor ya ce ya isa. Inda ya dubi Inna ya ce, "Ina kwana?" Ta amsa da lafiya lau. Yasmin ta ce, "Ina kwana, darling?" Ya amsa da lafiya lau. "Ya kika tashi?" Ta amsa mai da lafiya lau. Ya ce, "To ya kwanan bakunta?" Ta ce, "Lau lau lau, darling." Ya zauna ya ce, "To bara a kawo mana abinci mu karya sai mu je asibiti." Nan suka amsa da to. Bayan waiter ɗin ya ɗauko abincin da yake wurin akan tire, ya zo ya ajiye musu ya fita. Doctor ya ɗauki plate ya je ajiye gaban Inna, ya ɗauki ɗayan plate ɗin ya kai wurin Yasmin da cokali ya ce, "Oya darling, zo mu ci nama." Dariya Yasmin ta yi, ta sauko ta zauna kusa da shi, ta ɗauki cokali, bismillah ta yi suka fara sai kallon ta kawai yake yi, wadda ya kasa cin nashi abincin. Mamaki yake duk uban surutun da take yin nan, wai tana jin yunwa, amma ji yadda take cin abincin kamar ba za ta ci ba. Inna kuwa kallon su ma bata yi ba, tana cin abincinta tana ba wa cikinta haƙƙinsa. 12 daidai ya yi musu a Miracle Surgery Hospital, New Delhi. Suna shiga direct reception suka je inda Yasmin ta nufa, shi ma doctor ya nufi ofishin doctor ɗin da za su gana da shi domin ganawa da shi. Bayan securities da ke ƙofa sun shiga sun gama bayani sun bashi hakan, suka bar su suka shige. Yana zuwa suka gaisa da Dr. Mira. Dama sun san da juna tun lokacin da yake aiki a India. Nan suka ci gaba da hira na yaushe gamo. Ya ma Dr. Mira bayani cutar Yasmin da yadda abin ya fara. Sai dai ya gama masa bayani sannan ya miƙa mai report na case ɗin nan. Nan Dr. Mira ya duba report ɗin nan, ya ɗago kansa ya ce da Dr. Marwan, "Wannan ai is a simple case, but I'm going to keep her on medication for some weeks before a yi mata aiki ɗin." Dr. Marwan ya dube shi ya ce, "Mira, Dr. Mira, are you sure that she is going to be fine?" Dariya Dr. Mira ya yi sannan ya ce, "Yes, 100% I'm sure." Dr. Marwan ya ce, "Thanks, my friend." Dr. Mira ya dube shi ya ce, "Why are you so damuwa a kanta haka? Me yasa?" Dr. Marwan ya ce, "Nothing, she is my sister." Dr. Mira ya yi dariya ya ce, "Okay, fine. Let her in so that I will tabbatar da abin da nake tunani." Dr. Marwan ya miƙe ya fita. Ba da jimawa bai shigo da Yasmin a bayan shi. Bayan sun zauna, Yasmin ta dubi Dr. Mira ta ce, "Good day, sir." Fuskar shi ɗauke da murmushi ya amsa, sannan ya dube ta ya ce, "How is your body?" Ta amsa da "I'm fine, sir." Nan ya fara yi mata tambayoyi tana ba shi amsa, sai da ya gamsu sannan ya ɗago kai ya dube ta ya ce, "Yasmin mai kyau, you are beautiful." Ta ce, "Thanks." Ya ƙara duban ta ya ce, "Have anyone tell you that you are a beautiful before me?" Girgiza masa kai ta yi alamar a'a. Ya yi murmushi ya ce, "Okay, as from today I will let you know that you are beautiful, so keep it in your mind." Gyaɗa kai kawai Yasmin ta yi sannan ta ce, "Thanks." Ta juya ga dubanta ga Dr. Marwan wadda ya haɗa gidan sama da na ƙasa kamar an aiko masa da saƙon mutuwa. Dubansa ta yi sosai sannan ta ce, "Darling."
Me ya same ka ne haka kake ta ɗaɗɗaure fuskar ka? Babu komai. Dr. Mira ya dube shi, bai ce komai ba, ya fara rubuta magungunan da za su saya. Ya miƙa wa Dr. Marwan ya ce su je su sayi wannan. Ba yabo ba fallasa ya karɓi takardar ya ce, "Thanks." Inda suka fito suka iske Inna a zaune tana jiran su, suka wuce famasin da ke asibitin ɗin suka sayi magunguna, suka wuce banki suka biya kuɗi, sannan suka koma masaukinsu. Wannan kenan. Haƙuri da ƙiyayya kashi na 10. Lokacin da suka koma hotel, har komawar su fuskan Dr. Marwan babu walwala. Inna ta dube shi ta ce, "Likita, lafiya ko?" Murmushi kawai ya ƙaƙalo da bai kai ciki ba ya ce, "Lafiya lau Inna, ban jin daɗin jikina ne. Bara na je na kwanta." Inna ta ce, "Sannu, ya kamata ka sha magani kafin ka kwanta kai ma." Yasmin ta miƙe ta ɗauko magungunan da suka siyo ta ce, "Na ɓalla maka wannan ka sha." Ya kalle ta da gefen ido ya ce, "A'a, ai wannan naki ne, nawa yana ɗaki na, zan je na sha." Kama hannun shi ta yi sannan ta ce, "To mu je ɗakin na baka maganin ka sha." Inna bata ce musu komai ba, Yasmin ta ja hannun shi suka fice suka bar Inna a ɗaki. Suna isa ɗakin kuwa doctor ta ɗakin doctor ta dube shi ta ce, "Ina maganin, darling?" Da hannu ya mata nuni sannan ta tashi ta je ta ɗauko inda suke ta bashi da ruwa a kofi ta miƙa masa, ya amsa ya sha. Ya ɗan kwanta gefen gado, ganin hakan ne yasa ta ja bargo ta rufe shi, a tunaninta bacci yake. Bayan ta rufe shi ne ta dawo kan kushin ta zauna ta fara gyangyaɗi. Miƙewa ta yi ta fita ta ja mishi ƙofa ta yi ɗakin su. Tana fita ya buɗe ido ya bi ƙofar da kallo, a fili ya furta, "I love you, Yasmin." Ya yi juyi kan gado tare da cewa, "Na san ke ce kika dace da rayuwata, ke ce macen da zan yi farin cikin rayuwa da ita, ke ce kike cikin jerin matan da nake so, Yasmin Marwan. Insha Allah sai na aure ki, zan zame miki gata, zan baki farin ciki, zan nuna miki ƙauna, zan shayar da ke zumar soyayya ta, sai na mantar da ke wahalar da kika sha a baya, duk da na san cewa abu ne mai wuya ki manta da wahalar da kika sha." Tak maganarsa ta tsaya saboda tunowa da ya da Yasmin fa bazaura ce, ragowar wani ne. Me za ka yi da abin da wani ya ce rage? Gaskiya ina. A take kansa ya sara ya fara juyi akan gado yana tunanin wannan mafarkin zai zama gaskiya kuwa. Babu abin da ya tsana irin kishiya a al'amuran shi, musamman ma akan abin da yake so. Shi dai ya san ba zai iya rabuwa da Yasmin ba saboda ƙaunarta a cikin jininsa yake. A yau ne su Yasmin suka cika satin su 3 cif cif cif, wayyo Allah, satin su 2 kai cif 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 a India, a Delhi. Kuma a yau ne doctor zai dawo daga Najeriya. Suna da kwana 3 da zo, suna kwana 3 aka kira shi a Najeriya, ana neman shi a asibitin su saboda ana screening, don haka ya koma. Sai dai a kullum suna makale da Yasmin a waya suna hira. Yana faɗa wa Yasmin yadda ya missing ɗinta, sai dai kawai ta yi dariya. Ƙarfe 4:30 kwance take kan gado tana bacci, riga da wando ne a jikinta da suka karɓe ta sosai sosai, sumarta duk sun rufe mata fuska. Rigar da yake jikinta fari ne mai dogon hannu, sai pink mai ratsin fari, sai kuma farin gyalen da ta rufe kanta da shi. Baccin da take cikin salama ba ta da damuwa. Da sallamar shi ya shigo yana cewa, "Darling, I'm back." Tura ƙofar yayi bai ga Inna ba, ya tsaya ya kutsa kai ciki, hango ta ya kan gado baccinta take gwanin burgewa, wadda yana isa gare ta ya durƙusa yana kallon ta ya ƙarisa. Kullum ƙara ƙaunar Yasmin yake ji a ransa, kamar ya lallashe ta saboda kiss, saboda so kai. Kiss ya mata a kumatu sannan ya furta, "I love you, Yasmin my darling." Motsawa da ta yi da jikinta ne a tunanin shi tashi za ta yi, amma sai ya ga ta ƙara gyara kwanciyar ta. Ya salam, zuciyarsa ya samu damar ƙare mata kallo. Lallai kam Allah ya yi halitta, ya tabbata idan ya auri Yasmin ya gama sa'a a rayuwa, domin ta haɗa duk abin da yake buƙata a jikin mace. She is not perfect, but she is the best. Murmushi yayi ya ƙara dubanta yana cewa, "Yasmin, the queen of my heart." Ya fice daga ɗakin inda ya yi wanka yana rama sallolin da ake bin shi, ya fito zo ɗakin ɗin ya iske su a zaune suna cin abinci. Tun tuni Yasmin ta sake cokali da ta ga hakan ɗin kuwa daga bakinta ta rugo ta ɗane jikinsa, "Oyoyo darling, welcome back." Shi kan duk ta birkita masa jiki, jikinsa ya mutu. In ƙara rungumar ta yayi shi ma saboda ta jefa shi a shauƙi. Da ƙyar suka rabu, kowa ya samu guri ya zauna, ya gaida Inna da ta yi musu ta mai sannu da dawowa. Yasmin ta dube shi ta ce, "Darling, ka da lafiya?" Ya amsa da, "Lafiya lau, ya kike?" Ta ce, "I'm fine, but I miss you so much." Murmushi kawai ya ce, "I miss you more." Nan aka kawo abincin da aka ajiye wa Dr. Yasmin ta juyo ta ce, "Shikenan fa."
Ta fasa cin wanda suke ci da inna, nashi za ta ci. Doctor ya buɗe baki ta fara bashi shi, ko kunyar inna ya dabaibaye shi, amma ita kuwa Yasmin ko a jikinta, sai kallon inna da ta yi tana cewa, "Inna, ke ce fa kika hana shi ya ki buɗe baki." Inna bata ce komai ba sai ci gaba da cin abincinta da ta yi, ta juya musu baya. Ganin hakan ne ya ba wa doctor damar karɓan abincin yana ci. Inna ta bashi, wayo Allah, tana bashi a baki yana karɓa, sai da suka tada plate ɗin nan sannan ta ɗauko exotic ta zuba a kofi ta sha, ta miƙa masa sauran nan shi ma ya kurɓa. Inna dai kuwa kallonsa take ta gefen ido tana murmushi, a zuciyarta addu'a take Allah ya tabbatar da wannan al'amari. A gaskiya sun yi bala'in dacewa da juna, sun burge ta matuƙa. Wannan takaitacce kenan. A yau ne Yasmin za su koma asibiti don kwanakin da aka ɗiba mata na shan magani ya cika, satin su 3 kenan cif cif yanzu. Don haka inna ta fara tashinta don Yasmin na da nauyin bacci. Tashinta take da wuri, hakan bai sa Yasmin ta tashi ba. Doctor ne ya shirya ya fito iske tana tashinta, amma ta ki tashi. Zuciyarsa ya ce, dan ƙari lallai zan sha fama bayan auren mu ko yadda wanda yake fita aiki da wurin nan ƙarfe 7 zuwa da rabi, amma ita gimbiyar ba ta tashi da wuri. Lallai kuwa. Yana isowa ya gaishe da inna, sannan ya ce, "Har yanzu bata tashi ba ko?" Inna ta ce, "Wallahi kuwa, wannan yar banzar ban san ranar da za ta daina wannan baccin ba kamar wadda ta mutu." Ya ce, "Bara na gwada sa'ata, kila za ta tashi." Nan ya matso kusa da ita ya durƙusa ya kira sunanta a hankali kamar mai raɗa. Ko motsi bata yi ba. Hura mata iska yayi a ido yana kiran, "Darling, ki tashi." A hankali take jin maganar shi, cike da nutsuwa ta fara buɗe idonta, tana buɗewa tangaras ta sauke su a kansa. Ta kura masa ido kamar wani baƙonta, tana kallon ƙwayar idonsa, ta buɗe baki za ta yi magana sai ta fasa saboda tunowa da ta yi ba ta yi brush ba. Dama ka'idar ta ba ta magana da kowa idan ba ta yi brush ba. Da inna kawai take magana. Da sauri ta miƙe ta nufi toilet ta yi wanka, ta ɗauro alwala, ta yi sallah. Bayan ta idar ta gaida inna, ta gaida doctor, ya amsa tare da cewa, "Darling, wannan bacci naki yayi yawa gaskiya, dole ki rage, in ba haka ba akwai matsala." Kafe shi da idanuwanta masu bashi nutsuwa koyaushe ta yi tana neman ƙarin bayani kan matsalar da ya ce akwai. Gira ɗaya ya ɗaga mata tare da cewa, "Yes, akwai matsala." Bata ce da shi komai ba, ta ɗauko mai ta fara shafawa. Ko kunyar shi yanzu ba ta ji. Bayan ta gama ne ta buɗe jakar kayanta ta ɗauko doguwar riga light pink mai ratsin blue stone a jiki ta saka, ta ɗauko ta yafa mayafinta a kai haɗe da blue takalminta flat. Ba a magana game da kyan da ta yi. Kusa da doctor ta zo ta ce, "Abinci na fa, darling?" Nuni ya mata da plate ɗin da ke gefe, ta sa hannu ta ɗauka ta ajiye tsakiyar su ta ce, "Darling, I want you to feed me yourself." Kallonta kawai yayi fuskar shi da murmushi ya ce, "No problem, ki ci da kanki mana darling, ba na son mu ɓata lokaci wurin ganin Dr. Mira." Abinda ta saba yi, ta yi zumburo baki tare da cewa, "Na fasa, ba zan ci ba." Ta turo masa abincin gaban shi, nan ya fara roƙonta kanta ce in sun dawo zai yi feeding ɗinta da rana, amma ta ce sam ba ta buƙata. Dole ya haƙura ya bata, tana ci tana yauƙi kamar ba ta son ci. A haka yadda take ci kuwa ya sa ta ƙara burge shi. Ya ci gaba da bata har sai da ta kusa cinye plate ɗin ta ce, "Kai, na ƙoshi fa." In na kallon su ma bata yi ba. Ita dai idan ta juyo ta fara kallon su, in ta ga kamar za su kalle ta sai ta kau da kai. Lokacin da suka isa asibiti, direct ofishin Dr. Mira suka yi nufa. Sun iske shi zaune yana danne danne a waya. Bayan sun gaisa da Dr. ne Yasmin ta gaida shi, ya amsa da fara'a ya ce, "Beauty, how is your body?" Ta ce, "I'm fine, thank you." Ya mai da dubansa ga doctor ya ce, "My man, this your sister is so beautiful. I think I'm in love with her." Ko kallon shi doctor bai yi ba ya ce, "As you can see, that is not what abin da ya kawo mu nan kenan. So ka fuskanci aikinka." Dariya Mira ya yi, sannan ya fara duba Yasmin ya kalle ta ya ce ta tashi ta hau kan wancan ƙarfen saman ƙarfen da ke saman kan katifan nan. Ta hau, ta miƙe ta hau abin kamar dryer. Nan take kuwa tana shigar da kanta ya rufe, ya kunna wani abu kamar abata. Zama ya koma yayi yana duban katon tibin da ke gaban shi yana operating na kwamfutan. A hankali ya zo daidai inda wani abu ya taru ya baki kirin a tsakiyar wurin ɗin, da arrow inda ke kwamfuta a jikin abin ya nuna, inda ya kira Dr. Marwan ya ce, "Come and see." Yanda ya matso ya masa yana nuna ya ce, "I think the blood is still here. That is what I need. Abin da ya sa na bata magungunan nan kenan, domin jinin ya taru wuri guda ya daskare sai a cire shi. To aiki ya yi."
To don haka za a mata aiki gobe insha Allah da safe, so that kar ka barta ta yi wani tsalle-tsalle da wani wasannin da ba shi ba. Dr. Marwan ya jinjina kai ya ce, "Okay, thank you my man, za mu kasance da wuri a kuma shirye-shiryen aikin nan." Nan suka yi shaking na hannu suka fito, suka iske Inna zaune. Tana ganin su ta ce, "Na ga kun daɗe, da fatan dai komai lafiya?" Ya murmushi ya ce, "Lafiya lau inna, maganar aikin ne muka tsayar da shi, gobe in Allah ya kai mu za a yi aiki, don haka sai mu taya ta da addu'a, Allah ya sa a yi adace a sa'a." Inna ta amsa da amin. Sannan doctor ya ce, "Inna, kada a bari ta yi jijjiga, ta jijjiga jikinta, saboda ba a so jinin da ya taru nan ya watse, ana cire shi shikenan." Nan suka kama hanyar komawa ɗakin su. Duka duka ni ma nan zan dakata, mu je zuwa kashi na gaba wadda tare suke da yardan Allah.